Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Amma ba'd, yan uwa, mun gode Allah da ya haɗa mu a wannan rana. Yau rana mai albarka, muna rana ta Alhamis, a 13 ne ko? 13 ne ga wata ne? A 15. Allah ka je kai magana ne da 16 ga watan 9 2022 miladiyan Annabi Isa alayhi salam, wanda ya yi daidai da wato 29 ne ina tsammani ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1000, afuwan, 19 nake son ce, da 400 da kuma 44. Yau muna cikin karatunmu, karatu mai daɗa ɗare cikin wasiƙun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, karatu zama na 25, wanda da mu tashi a risalatu alkhamisatu wal ishiruna min alwasaya, wato wasiƙa ta 25 daga cikin wasiyoyin Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma karatunmu ma na 25. Tab, lallai wannan shine wa faƙashen ɗabaƙa kenan, in ji Laraba da suke wani karin magana. Zaman mu na 25, wasiƙunmu kuma na 25, amma ba karatunmu kowane zama ɗaya wasiƙa ɗaya muke ba. Akwai lokacin da muka yi wasiƙa biyu, akwai wasiƙan da muka fita ma na kwanan nan na 23 ɗin nan, mun yi karatu kai uku ko huɗu ma a cikin ta sabiya da tsayinta. To yau sunan wasiƙar Risalatul Qur'an, wato wasiƙa ce, saƙo ne ta Alƙur'ani mai girma, wanda Shehu Ibrahim ya yi wannan wasiƙa ya karanta ta wa al'umman duniya a maulidi da aka yi hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin 1340, wato hijira 1388, wanda idan ka yi lissafi zai baka yau yin wannan wasiƙa shekara wajen 56 ne da shida. To shi yana fara da haka: alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, godiya tabbata ga Allah wanda ya girma ya ɗaukaka, tabarakallazi biyadihi mulku, wanda alkhairinsa ya yawaita, wanda mulki yake gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda Allah nan shine mai iko akan dukkan komai. Shehu ya sake ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato albarkacin Allah ya yawaita, allazi nazzala alqur'ana, wanda ya sassaukar da alqur'ani, ala abdihi, mabawansa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, liyakuna naziran, liyakuna lil alamin nazira, dan ya zamo mai gargaɗi ma dukkan halittan Allah. Suratul Furqani kenan. Shi ya ce ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma tafaddala bihi min mawahibil imtinan wal adaya at tafsil wal ihsani. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ina godiya wa Allah mai tsarki da ɗaukaka a bisa ma tafaddala bihi min mawahibil imtinani, a bisa abin da Allah ya fifita bayinsa da shi na baiwawwakin ni'im, baiwawwaki na ni'imomi ko na baiwawwaki, ya fifita bawi da wasu baiwawwaki akan wasu baiwawwaki, wal adayat taflili, da kuma ba da kyauta na fifiko, an ba ma wane ya fi na wane, an ba ma wane ya fi na wane. To muna godiya wa Allah da ya yi rabo irin yadda ya ga dama, bai ba mu rabo duka ɗaya ba. Dan Allah da ya ba mu rabo duka ɗaya, to da babu babba tsakanin ƙarami, ba mai girmama wani. Wal ihsan, da kyautatawa. Khalaqa fasawwa, Allah shine wanda ya halitta ya kuma daidaita halitta din. Shine yake ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak. Wanda Allah shine wanda ya kai mutum Me ya ruɗe ka ga Ubangijinka mai girma, allazi kalakaka, wanda ya halicce ka, fa'addalaka ko fa'adalaka a wani ruwayan, ya kuma daidaita ka? Me ya ruɗe ka ga wanda ya halicce ka ya daidaita ka? Menene ya fi Allah? To shine shi wace khalaqa fasawwa, wanda ya halitta ya daidaita halitta. Dama babu halittan da ya kai dan adam kyau. Wa qaddara fahada, ya kuma kaddara al'amura da su faru, fahada kuma ya shiryar da mutane ga mafita, in kaza ya faru ga mafita, in kaza faru ga mafita. Hadana lihaza, Allah shine ya shiryar da mu ga wannan addini. Wa ma kunna linahtadiya, mu ba mu zamo mu shirya ba dan kanmu, laula an hadana Allah, ba din Allah ya shiryar da mu ba. To mun gode wa Allah. Shi ya ce wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata ala sayyidina Muhammadin khatimul anbiya'i, a bisa shugabanmu annabi Muhammadu, wanda shine cikon annabawa, wal mursalina da mursalai. Arsalahu bil huda, Allah ya turo annabi da shiriya, wa dinil haqqi, ya turo shi da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, dan Allah ya bayyana ya taimake shi akan dukkan wasu addinai. Allah ya turo da annabi sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya dan ya taimake shi kuma ya bayyana wannan addini akan shauran addinai wanda suke ba na gaskiya ba. Walau kare al mushrikuna, ko da ko mushrikai sun ki, ko mushrikai sun ki, Allah ya so haka. Ja'ana ala fatratin min rusul, wannan manzo ya zo mana a zamanin yankewa na annabawa. Annabawa sun yanke, babu su, sai Allah ya kawo mana annabi Muhammadu sallallahu alaihi, shine fatratin min rusul. Fa wulida sallallahu alaihi wasallam, sai aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkatal Mukarrama, a Makka abin girmamawa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa balaga ashiddahu fa habada alaihi alwahyu, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam wa balaga ashiddahu, ya kai girman sa, shine ya kai shekara 40, fa habada alaihi alwahyu, sai wahayi ya fara sauka masa sallallahu alaihi wa sallam. Wa bu'isa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran, sai aka aiko shi yayin da wahayi ya fara zuwa masa, sai aka aiko shi mai kira ne, da'iyan ila Allah bi iznihi, mai kira ne zuwa ga Allah da izinin Allah, wa sirajan, kuma shi fitila ne, muniran, mai kuma haskakawa. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama fitila abin haskakawa. Wa sirajan muniran, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana kira zuwa ga gidan aminci. Allah kiran da yake mu ba zuwa ga duniya yake kiran mu ba. Allah abin da yake faɗa cewa bal tu'thiruna al-hayatad dunya, ku bar zaɓar rayuwar duniya, wala kiratu khairun wa abqa, lakira ita ne tafi alkhairi, ita ne kuma madawwamiya. To Allah yana kira zuwa ga lahira, shine daris salami, gidan aminci, ita ne aljanna. Wa yahdi, kuma Allah yana shiryar da man yasha'u, wanda ya ga dama, ila siratin mustaqimi, zuwa ga hanya wanda yake madaidaici. Fa amanna bihi, sai muka yi imani da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wattabana nuran lazi unzila ma'ahu, muka kuma yi imani muka bi hasken nan da aka saukar tare da shi, shine Alqur'ani. Fa an kazana, sai Allah ya tsamar da mu. Bal an kazal insaniyata jam'a'an min zulmatil jahiliya. A sai wannan annabi da Allah aiko ya tsamar da mu, kai bari ma ya tsamar da dukkan mutuntaka. Me ake nufi da ɗan adam? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ya bambance rayuwar mu da na dabbobi sallallahu alaihi wasallam, domin a lokacin akwai mutanen da rayuwansu har gara dabbobi ma da su. Na'am. Sabiya da haka wa harrara min ibadati ghairillahi alwahidi alqahari. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yanta ɗan adam daga bautan wanda ba Allah ba zuwa ga bautan Allah shi kadai mai rinjaye. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa sallam. Wada haddan, sai ya sanya iyaka nahaiya lizzulmi wa duguyani. Allah ya sanya iyaka wanda yake nahaiyan, shine wanda yake na ƙarshe, lizzulmi wal udwani, ay wa duguyani afwan, ga zalunci da kuma shishigi wa Allah. Aka kawo iyaka, aka dakatar da wannan zalunci sabiya da zuwan musulunci.
Sai ya ce wa nasabal adala wal haqqa wal mizana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa adalci a tsakanin halitta, wal haqqa ya kafa gaskiya, wal mizana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kuma kafa mene? Wato abin da ake kira wato mizan, shine wato adalci, a auna abu yanda ya a sanya abu yanda ya cancanta. Wa nashara uluwiyatul ukhuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaɗa yan uwantaka, wal musawata, da daidai tsakani. Addinin Musulunci ba addini ne na bambancin yare ko launin fata ko kabila ba. Annabi ya daidaita duniya, duk wanda ya zama musulmi ɗaya yake da kowa, da duk wani musulmi, sai wanda ya fi tsoron Allah. Wal musawata, ya daidaita mutane, sai wanda ya fi ko da tsoron Allah shine wanda ya fi. Fil huquqi kulliha, cikin haƙoƙi gaba ɗaya, ba a ce dan wannan balarabe ne shi kabilan annabi ne in yayi kaza bulala kaza da masa ba, wanda kuma ba balarabe ninki da masa ba. Na'am. Akwai matsala ke. Na'am, shike. Tabiya haka sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya daidaita shari'a daidai ne. Duk wanda ya abu, kowaye, irin abin da da a yi ma ɗan sarki irin sa da yi ma ɗan talaka, irin abin da da yi ma balarabe irin sa wanda da yi ma ba wanda ba balarabe ba. Musulunci adalci ya zo da shi. Shari'atan khalidatan, ya zo mana da shari'a wanda take madawwamiya, wa nuran mubinan, da haske wanda yake asarari. Kullukum li ummin wa Adamu min turabi, dukkanmu li ummi, dukkanmu uwanmu ɗaya ne kuma babanmu ɗaya ne, shine Annabi Adamu. Shi kuma Annabi Adamu daga ƙasa yake. Walaysa li arabiyyin ala ajmi, wala ajmi ala arabi, wala li abyad ala ahmar, wala li ahmara ala abyad falalun illa bittaqwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da addini wanda walaysa lil arabi ala ajmi, babu wani fifiko tsakanin balarabe da wanda yake ba balarabe ba. Haka kuma wala li ajmi ala arabi, haka babu wani fifiko akan ba ajami akan balarabe. Haka kuma wala li abyad, haka babu bambanci tsakanin bakin wanda yake farin fata ala ahmar akan jan fata. Kuma wala li ahmar ala abyad, haka kuma wanda ya zamo ja bai da wani bambanci akan farin fata ko baki da fari, duk matsayin mu ɗaya ne. Duk wanda ya aikin lada iri ɗaya da a bashi, da wanda ya da bakin fata da farin fata da baki da ja da kowane irin launi da kowane kabila, abinda Allah ya ce dai ba mu wannan irin sa da ba mu wannan, sai dai wanda ya fi tsoron Allah, babu bambanci. Don wannan baki ne a ce shi, kamar yadda Laraba suke da raina baƙaƙen fata, to ba din addini ya zo ya faɗa haka ba, to da ba mu san irin ƙabilancin da mu dinga fuskanta a gurin Laraba ba. Hatta littafi wannan, idan malami ba balarabe ba ne ya littafi, idan Laraba suka gani sun yi kishi, ya ce wannan babu makawa balarabe ne, haka sukan faɗa. To Annabi ya tsiutu ba babu wani fifiko, falalun, babu wani fifiko a tsakanin wa'annan launuka illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Wanda ya fi wani tsoron Allah shine yafi yawa. Sabiya da haka annasu sawasiyatan ka asnanil mishdi, mutane daidai suke kaman bakin kum, kaman yadda bakin kum yake haka Musulunci ya daidaita mutane. Ka an san kum dai, ban san Hausan a na ina ne, ina ya Hausan Nijar me suke kiransa ba, amma abin da ake tsefa kai da shi, ake tace gashi da shi, shine kum. To haka musulunci ya mai da mutane. Ja alhaqu wa zaqal batil innal batila kana zahuqa. Ja alhaqu, gaskiya ya zo, wa zaqal batil, wato gaskiya ya gushe, innal batila, haqiqa ƙarya, kana zahuqan, ya zamo mai gushewa ne. Fa zahabat unsuriyatul Yahudi, sabi haka a unsuriya ne Yahudawa na cewa mu asalin mu iyayen mu annabawa ne na kaza, sai kawai musulunci ya tafiyar da shi. A mutabajjaha, wanda suke kafa hujja su cewa su ne suke ce nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne masoya Allah, mu ne ƴaƴan Allah. Haka Yahuda suke faɗa, wai su ƴaƴan Allah ne maza, eh su ƴaƴan Allah ne, nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, kuma mu masoya Allah ne. Musulunci ya ce babu wani Allah bai da ɗa. Amaman nurul wadi Annabi ya zo mana da addini wanda yake a gaban haske, wanda yake a fili, wal haqqi addamigi, wanda yake gaskiya, wanda yake mai gamewa. Bal antum basharum, dukan kunnan mutane ne, mimman kalaka, ga wanda Allah ya halitta. Ya gafi liman ya sha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya ga dama, wa ya sabu man ya sha'u, Allah kuma ya wai azubu kai man ya sha'u, ya gafiru liman ya sha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man ya sha'u, kuma Allah yana azabta wanda ya ga dama. Kama talashati hamiyatul jahiliya, kaman yadda ahamiya na jahiliya shine san kai da san zuciya ta musulunci ya zo ya tafiyar da ita. Mu ƴaƴan wane ne, mu bani kaza ne, mu kaza ne, duk wanda ya mana kaza, musulunci ya ce duk wannan jahilci ne. Wa fahariha, da kuma alfaharinta, bil aba'i, da iyaye, kamar yadda suke cewa a mutum ya dinga mu ƴaƴan kaza, mu ƴaƴan kaza. To Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi girma a gurin ku a wajen Allah ko wanda ya fi jin tsoron Allah. Yasa ba ilimi shine fifiko ba, a'a, tsoron Allah, aiki da ilimi din. Haka kuma ba dukiya shine fifiko ba, haka kuma ba talauci shine fifiko ba. Da iya samun attajiri mai tsoron Allah ya fi talakawa, da iya samun jahili mai tsoron Allah ya fi wasu malamai, da iya samun malami mai tsoron Allah ya fi sarakuna, da iya samun sarakuna masu tsoron Allah sun fi wasu malamai. Sabiya da haka stamp ɗin ɗaya ne, ba yawan karatu ba. Sai dai abinda malamai suka ce, ba a jin tsoron Allah sai da ilimi. Sabiya da Allah ya ce innama yakhshallaha min ibadihil ulama, iyaka dai masu tsoron Allah su ne malamai. Ashe duk wanda bayi da ilimi ko mun kashin sa bare zama taqi ba, bare zama mai tsoron Allah ba. Allah ya kiyaye mu. To haza wannan Shehu Ibrahim ya ce wa munzu ashhurin, ya ce tun wasu watanni da yawa, ya ce ihtafalal alamul islami, duniyar musulunci ta yi taro mene bi mururi 14 qurunan, tun shekara wato karni na 14 da ya wuce, lokacin hijira na 1400 kenan. Ya ce an yi taro ala nuzuli ƙur'ani, ya ce a bisa muhimmancin saukan alƙur'ani an yi wani taro na duniyar musulunci shekara 400 da ya wuce, tun lokacin Shehu Ibrahim na faɗa kenan, shekara 400 da ya wuce ya ce an yi wannan taro. Ba wannan wasiƙa nasa da yake a lokacin shekara 1400 a 1388, wato yana faɗan cikin shekara da ƙarni na hudun kenan aka yi wannan taro akan alƙur'ani din. Ala nuzul qur'ani, ya ce zalikal qur'anul azimu, ya ce wannan alqur'ani mai girma ne. Zalikal qur'anul majid, wannan kuma shine alqur'ani wanda yake abin yabawa, wanda yake maɗaukaki. Wa zikril hakim, wannan kuma qur'ani shine zikiri wanda yake mai tare da hukunci da hikima a cikin sa. Wa inna la zikira, Shobra ya ce lalle taro don a tuna da alqur'ani, ya ce haƙiƙa taro ne la zikira wanda yake mai tunasarwa ne, jalilatun, wa inna la zikira jalilatun, ya ce jalilatin kai, wa inna la zikira jalilatin, ya ce lalle haƙiƙa ita wani irin tunasarwa ne wanda take mai daraja, mai girma, jadiratun, wanda take ta cancanci bi an yi huta fala biha, ai irin wannan taro ma alqur'ani, kulla sanatin, dukkan shekara, kullu sanatin, dukkan shekara tabbata ai wannan taro ma alqur'ani, wa kullu sharin, kowane kuma wata ya kamata, wa kullu juma'atin, kowane juma'a, bal kullu sabahin wa masa'in, kai dukkan safiya da yammaci ma kamata a ce ana taro don godiya wa Allah da ba mu alqur'ani mai girma da. Wal qur'anu, alqur'ani wa hablillahi matin, shine igiyan Allah wanda yake mai ƙarfi. Ɗarfuhu biyadi, gefansa na gurin Allah, wa ɗarfuhul akhar bi aidina, gefansa kuma daban yana hannunmu. Domin Qur'ani da ba duk na gurin mu shi ba, to da an jima da caccanza wasu abubuwa a cikinsa. Wa bil hadisi sharif, ya zo a cikin hadisi wanda yake maɗaukaki, an Ali bin Abi Talibin karramallahu wajahu qala, an karɓo daga Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, shi ya rawaito ka aka rawaito gare shi, ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu ya ce na ji Annabi tsiran Allah tabbata a gare shi ya kuli yana cewa ala innaha satakunu fitnatun. Annabi ya ce ku saurara, da sannu wata masifa da ta zamo baya da tana nan tana zuwa, wata fitina da ta kasance. Fa qultu, Sayyidina Ali ya ce sai na ce wa Annabi ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce na ce masa a mal makharaj minha ya Rasulullah, fitinan nan da za ta zamo masifan nan menene mafita ne gare ta?
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kitabun fihi naba'u ma qablakum wa habaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum, huwa al-faslu laysa bil hazli, man tarakahu min jibarin qasamahu Allah, wa man ibtaga huda fi ghairihi adallahu Allah. Da Sayyidina Ali ya tambaya Annabi ya ce, ya Rasulullahi, menene mafita akan wannan masifa da ta zamo? Sai ya ce masa, shine Qur'ani, littafin nan da labarin wanda suka wuce kafin ku yake ciki, da labarin wanda za su zo bayan ku yake ciki, da hukunci wanda yake tsakaninku, wa hukumin ma bainakum, da kuma hukunci wanda yake tsakaninku, huwal faslu, shine gaskiya. Hukuncin da ke tsakaninku a cikin wannan littafin shine gaskiya. Laysa bil hazli, ba wai taɗi ne kawai a cikin wannan littafin ba, hukunci ne na gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar wannan Qur'ani dan tsaurin kai, to Allah dai azabta shi. Wa man ibtaga huda fi gairihi, duk wanda ya nemi kuma shiriya wanda yake ba na Alqur'ani ba, to alallahu Allah, Allah zai batar da shi. Wa huwal hablullahi almatin, shine igiyan Allah mai ƙarfi, shi Alqur'ani, shi ya riƙe duniya, shi ya riƙe duniya. Yau da daga Qur'ani, to musifu kuma ya kare, ya buɗe kenan dama yaya. Wa huwa zikrul hakim, shi Qur'ani shine zikiri wanda yake alhakim, wanda yake mai hikima. Wa huwa siratul mustaqim, shine kuma hanya wanda yake madaidaici. Allazi la tazigu bihi hawa'u, wanda san zuciya ba ta karkatar da wannan Alqur'ani din. Wala taltabis bil alsinatu, har ce bi isa kawo shubha a cikin wannan Alqur'ani din ba. Wala yashba'u minhu ulama'u, kuma malamai ba su kosawa da shi. Kullum in malami yayi bincike cikin Alqur'ani sai ya karu. Kullum ka karanta Qur'ani sai ka karu, sabiya da sifa ne na Allah wanda yake azal, baya da ƙarshe. Wala ya haluku kuma an kasaratin raddi, kuma baya yankewa ga yawan, wato mene, yawan raddi da ake masa. Wala tanqadi ajaibuhu, kuma ababen mamakin Alqur'ani baya ya karewa. Kullum ababen mamakin sa ake gani. Sai ga teku yayi rubutu, sai ya rubuta wani aya na Alqur'ani. Sai kaga kifi an tsaga cikinta, sai ga wani aya na Alqur'ani. Huwallazi lam tantahi aljinnu is samituhu hatta qalu, shine fa littafin da qur'a ajjanu ba su iya haƙuri ba yayin da suka ji shi, sanda suka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Suka ce mu mun ji, wato wani mun ji Alqur'ani wanda yake abun mamaki, wanda ya hadi ila rushdi, wanda shi wannan Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Fa amanna bi, muka yi imani da shi. Shehu Ibrahim ya ce man qala bihi sadaqa. A maulidi ne fa yake karanta wannan wasiƙa, yana kwaɗaitar da mu riko da Alƙur'ani da yawan karanta shi da aiki da shi. Ya ce duk wanda ya magana da Alƙur'ani ya yi gaskiya. Wa man amila bihi rashada, duk wanda kuma ya yi aiki da shi ya shirya. Man hakama bihi adala, duk wanda ya hukunci Alƙur'ani ya yi adalci. Wa man da'a ilaihi hudi ila siratin mustaqim, duk wanda kuma ya yi kira zuwa ga Alƙur'ani, to da a shiryar da shi zuwa ga hanya wanda take madaidaici. Ala haza, Shehu Ibrahim ya ce akan wannan, la ara da'iyan lil ishabi fi hazil kalima. Yace a nan ni Shehu Ibrahim ya ce ba na ganin akwai wani abu da zai sa mutuma maganganu da yawa cikin sha'anin Alkur'ani. Yace sabiya da ko meye Qur'ani ya taro, ban ga abin da ma da mu tsaya a ta maganganu ba, sabiya da maganganunsa a fili yake, mu'jizozi na Alkur'ani. Shehu Ibrahim ya ce wa inna ma usikum, iyaka dai abin da rin gaya muku in ɗauko a cikin Qur'ani in baku shine yafi komai, wasiyansa na farko. Wasiyatan, ya ce ita ce wasu wasiya don muku da ita. Shehu ya ce mujiza, mujizatan wanda take takaitacciya, jami'atan wanda take mai tarowa ga dukkan wani alkhairin duniya da lahira. Yace hiyal imani billahi wahdahu, shine imani da Allah shi kadai. Wa tamassaku bi kitabil hakim, da ruko da wannan Alqur'ani littafi nasa wanda yake mai hikima, allazi la ya'tihi al-batil, wanda babu ƙarya a cikin sa, min bayni yadayhi, kafin a saukar da Alqur'ani ba ƙarya, haka kuma wala min khalfihi, haka bayansa kuma ba ƙarya. Tanzilin mai sauka ne min hakimin hamid, daga mai hikima wanda kuma shine abun godiya Allah subhanahu wataala. Wal itisamu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shau ya ce ina kiran ina muku wasici da ruko da Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wal firaru, ina kuma wal firari, ina kuma muku wasu ci da gudu, da gudu, kullul firari, dukkan wani gudu, min al bida'i wal muhdasati, daga aikata bid'a da fararrun al'amura. Anan ne mutanen mu da aka suna ce mana yan bid'a. Gashi nan shehunan mu suna, shehu na cewa na mana wasici mu riƙe sunnan manzo Allah, mu riƙe alqur'ani, mu kuma kiyaye bid'a da wanda da kuma fararrun al'amura. Wata wasau bil haqi, shehu ya ce ku kuma yi wata wasu sau, ku yi wasicci da gaskiya. Wata wasau bis sabri, ku kuma yi wasicci da mene? Da haƙuri. Ya diyufa rasulullahi, Shehu Ibrahim ya ce ya ku baƙin manzan Allah, tunda maulidi kuka zo, to ku baƙin manzan Allah ne. Ina muku wasicci da wa'innan abubuwa, ku zamo masu haƙuri, ku yi wasicci da gaskiya, ku yi wasicci da haƙuri. Duk wanda ya zamo naku a dinga umarninsa da haƙuri, sabila da rayuwa sai da haƙuri, kuma mabuɗin cin nasara shine haƙuri. Man zallazi yastadi'u tajahula alwaqi'ul murri fi hadha al. Shehu Ibrahim ya ce wane ne yake da ikon ya ce ya jahilci abin da ke faruwa a wannan duniya? Waye ce bai san masifin da ke faruwa a wannan duniya ba? Tun fa zamanin sa kenan, ballantana kuma yanzu da kullun abin yake karewa. Yace innal fitana bi shatta anwa'iha batat tuhaddidu al'alama sharqan wa garba. Shehu Ibrahim ya ce musifu shine fitunu da nau'o'inta ta kwana, ta kwana tuhaddidul alama sharqan wa garba, ta kwana tana tsoratar da duniya gabarci da yammaci, kudanci da arewaci, ko ta ina da ka ji masifu ne ko yake ta tashi. Allah ya kiyaye mu. Yace wal muslimuna al yau, musulmai a yau, alama nara, abin da muke gani, wa nasma'u, muke ji, minal wahami, na imuwa da yake ta ɗaukan wasu, wata farruki, da rarrabuwa, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Yace duk dai muna gani yanda ake ta kawo hari wa musulunci din, wal dirabi sufufi, da kuma dukan saffofi, wannan sahun su bugi wa'innan, wa'innan su bugi wa'innan, an tana ta, ana ta gwara kan musulmai. Shi ya ce duk muna kallo wannan, duk masifan ƙarshen duniya ne. Walaula difa walaula daf'ul layin nasa ba'dahum bi ba'din lahudimat sawami'u wa biyahum. Shi Ibrahim ya kawo nan aya na suratul hajji, ba din Allah, Allah yana cewa ba domin turewansa mutane da shashin su kawo innan ya daga wa'innan ba, ba din Allah ya daga mutanen kirki yana saka wasu a gurabunsu ba. In wa'innan mutumin kirki ya sai Allah ya kawo wani a gurbinsa ko da bai kai shi ba. To shine Allah ya ce shine wato turewan mutane shashi da shashi din. Allah ya ce lahudimas sawami'u, da saumiyoyi duk sun rushe wajen bautan Yahudawa kenan, wa biya'u, da wajen da bautan Nasara kenan, wa salawat, da masallatai, shine shi ce masajidun yuskar fi asmillahi, wanda ake ambatan Allah a ciki da yawa. Difa'ul lahi na sabalun bi wa lahud masawami wa bi'u wa salawat wa masajid yuskar fi asmillahi kasira, da masallatayya da ake ambatan Allah a ciki da yawa. Zalika shau ya ce wannan la'anna aksar almuslimin al-yau, sabiya da yau mafi yawan musulmi a yau a tun zamanin sa fa shekara 56 yau da muka faɗa a wannan sika. Yace ka ditta ka zuwa zal qur'ana majuran, mutane sun riki wannan alqur'ani abun kauracewa. Shine annabi yake faɗa wani hadisi, musulunci dai zo wani zamani babu qur'ani yayi rubutun sa dan ba a yi aiki da shi. Shine yau kaga zalunci yayi yawa, rashin gaskiya yayi yawa, hasada yayi yawa, girman kai yayi yawa. Idan ka zamo ma al'umma kai mai kwatanta gaskiya ne, to tsanan ka da ai. Hatta almajirai fa wannan masifan, hatta almajirai, wai wanda kaga mutane masu wa'azi fa kenan, in ka zo kai kana gwada ya kamata a yi kaza, kamata ya ce kai baka waye ba, ko kuma kai ba ci gaba kake so ba, kana so mutane su raina ka. Eh, Allah ya sa mu cika da imani. Kaga an cire Allah tunda aka fara maganar raini. Yanzu muke maganan fa addini ne na daidai da daidai, ba wanda ya fi wani sai da tsoron Allah. Shehu ya ce mutane sun kauracewa alkur'ani, ba a karanta Qur'ani, ballantana wa ba aiki da shi. Yanzu kamar yadda muke watan biyu na musulunci, da za ka yi da mafi yawan musulmai ka ce daga bara zuwa bana, dan Allah da annabi dan uwa, a matsayinka na musulmi dan shekara 30 ko 25, ko ke a matsayinki na musulmi musulma ai shekara 30 ko 25 ko 40, saukan Qur'ani nawa kika daga bara zuwa bana? Wallahi wani sai ya ce maka ya fi shekara 10 bai saukan Qur'ani sau ɗaya ba, wani shekara 5, wani shekara 2, wani kuma tun daga bara har bana ko sauka ɗaya biyu. A gani ba karanta Qur'ani, ballanta na aiki da shi mafi wahala. Wani zai ce maka ma bai iya karatun ba dan tsabar lalacewa, wanda wannan ba hujja ba ne, tunda an turo annabawa, annabi ya zo ya bar sabansa sun sha wahala, malamai sun karantar, kawai baka ga dama ba ne. Amma mutum kaga ya san duniya, ya san inda ake neman duniya.
Amma bai damu da Alkur'ani ba. To tun lokacin Shehu ya ce mutane sun ƙaurace ma Alkur'ani, sun ɗauki Alkur'ani kawai abun ajiyewa ne, wani ma abun ajiye shi a gida. Baya karanta Qur'ani, baya sa kuma a karanta masa ma, ko ma iyayensa ko ma shi kansa ko ma zuriya da shauransu ko al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damuwansa kawai duniya. Allah ya kiyaye mu. Falekun Shehu Ibrahim ya ce iduna, idin mu ya zamo izan a yau to taubatin ilallahi ta'ala. Yace idin mu a yau, maulidi ɗin nan na wannan hidima, to ya zamo idin mu shine mu ta tuba wa Allah subhanahu wataala. Alƙa'il wanda yake cewa falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. Allah ya ce ba domin in masifan mu ya zo musu suna yin ko me yana, falaula iz ja'ahum ba'suna, me yana yayin da masifan mu ya zo mana, tadarru, su yi kankan da kai. Ba dan Allah to he mu kwatanci da haka, tunda Allah ya ce me yana in masifa ya zo mutane ba za su yi kankan da kai ba. Ma'ana Allah da yake rahimu ne, in masifa zo muka yi kankan da kai mu koma gare shi, zai yaye mana. Walakun iduna tasmiman ala hamli risalatil qur'anil munfis munqis. Shobra ya ce idin mu ya sake zama a yau ɗin nan, daga yau mu riƙe idin mu shine wato kurumcewa cikin ɗaukan wannan sako na Alqur'ani mai girma wanda yake almunqiz, mai tsamar da mutane daga halaka zuwa ga tudun nasira. Faqad sami'tum fil hadisi almazkur anifa. Shobra ya ce kun ji ai abin da na karanta cikin wani hadisi da ɗazu na faɗa, kaifa wasafa sadiqu almasduqu risalat alquran alkarim, yayi annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya abun gasgatawa yayi sifanta saƙon Alqur'ani fi bayanihin nabawi, a cikin bayanin sa hadisin nan da muka karanta a cikin na Alqur'ani ɗin nan, a cikin wannan hadisi da muka wuce ɗin nan yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cewa Sayyidina Ali cewa masifa da ta zamo, ya ce masa me mafita, ya ce Qur'ani. To Shehu Ibrahim ya ce ya annabi ya fusanta wani bayanin mafita, ya ce shine mu riƙe Alqur'ani. Cikin bayaninsa albadi'i wanda annabawi albadi'i na annabta wanda yake kayacecce, wa fi kalimati aljawami, cikin kalmansa wanda mai tarowa, allati tuguni an sharhi, wanda take wadatarwa ga barin sharhi. An annabi ya faɗi magana ba an yi sharhi ba kowa dai gane, sai dai malamai sukan ƙara bayani ne dan a daɗa fahimta. Wala yuguni ana sharhu, kuma sharhi baya wadatuwa gare ta. Kaji ba ta wadatuwa, ba ta buƙatar sharhi, kuma wato ba ta wadatuwa ga barin sharhi. Allati tuguni an sharhi, wanda ta wadata ba an yi sharhi ba, maganan a fili yake, kuma shi sharhi baya wadatuwa ga barinta. Allah ya za mu ji gari bari. Shi ya ce ayyal ikhwatu fillah, ya ku yan uwa na Allah wanda ko zo maulidi a wannan shekara, innani urahibu bi jami'il wufud allati wafadat ila hadhihi madina. Shi ya ce ina maraba da jama'a wanda ta dumfaro zuwa ga wannan gari na wanda Madinatu Kaula, lishiraki fil ihtifal bil maulidin nabawi sharif, domin taruwa cikin tarayya cikin taron maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake maɗaukaki. Wa uhanni'u jami'a man hadaru ma'ana fi hadhihi munasaba. Shobra ya ce ina taya murna ma duk wanda suka zo tare da mu muke maulidi da su a wannan shekaran. Shobra ya ce ina taya ku murna. Wa ashkuru kulla man sa'a fi hidimati duyufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina kuma godiya ma duk wanda ya aiki cikin hidimta ma wa'innan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana makauta da daka ga sun yi abinci sun ba da masaukai, kamar yadda mu ma maulidi yake faruwa a shauran ƙasashen mu da ƙasashen musulmi, masu ruwa ran zage ranan taron dare, maulidin dare, mai masa, mai cincin, mai ba da ruwa, kowa dai gwargwadon halinsa. To Shobra ce ina muku godiya ma duk wanda ya hidima ma bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa as'alillah ta'ala al-aliyya al-aziz al-qadira, ina roƙon Allah maɗaukaki mai iko an yaktuba lana, ya rubuta mana, walakum da ku, alqabula, Allah ya rubuta mana karɓa cikin wannan aiki da muka yi, wasa'adata, Allah ya rubuta mana arziki na rahira, wa tawfiqa, Allah ya rubuta mana dacewa, wal fawza, Allah ya rubuta mana shiriya fiddaraina, a gidaddaji guda biyu. Allah ya sa mu zamo masu samun karbuwa a gurin bayin Allah. Shehu Ibrahim ya mana wannan addu'a. Sai ya ce kama as'aluhu ta'ala, kamar yadda nake roƙonsa, an yi ajjila bi halaki isabati Isra'il, ina roƙon Allah ya gaggauta halaka rundunan jama'an Isra'ila, wa bi tahririn aradil arabiya, ina roƙon Allah ya yanta ƙasashen Larabawa, wal islamiyya, da ƙasashen musulunci, allati ihtalat hal yahudu, wanda Yahudawa suka mamaye ta, bi musa'adatil qawi sharri wal udwani, da taimako na ƙarfin sharri da kuma zalunci. Wani ɗakira Baitul Maqdisi, ina roƙon Allah ya tsarkake wannan ɗaki wanda ake kira ɗaki mai tsarki, shine Baitul Maqdis, min arjasil yahudi, Daga daudan Yahudawa. Wai idi ilal muslimina aw idu, Allah ya dawo da ɗakin wato Kudus, ya dawo da ita zuwa ga musulmai. Ulal qiblataini, ɗaya daga cikin alƙiblan mu guda biyu na musulunci. Wa salisul haramaini, shine na ukun haramomi guda biyu, daga Kaaba sai Madina sai Baitul Maqdisi. Musulmi ba su da alƙiblan da ya wuce wannan. Sai ya ce wa masara Rasulillahi sallallahu alaihi salatu wassalam, ya ce wa masara Rasulillahi alaihi salawatullahi, kuma nan ne wajen da annabi ya taka yayi Isra'i, ya hau sama zuwa gana ga Allah, shi Baitul Maqdis kenan. Wa an yufiqal ummata, Allah ya dacar da wannan al'umma al-islamiyya na musulunci littadariki da ga riskan abin da suke nema. Wa an yaruddaha, Allah ya juyo mata da ilaiha zuwa gare ta, ta'ala zuwa ga maɗaukaki, raddan jamilan, Allah ya juyo ma al'umman musulmi abin da suke nema wanda yake mai kyau. Wa ma zalika alallahi bi aziz, haka bai zamo mai gagaran Allah subhanahu wataala ba. Amin. Shau ya ce ayyal ihwa, ya ku yan uwa, ɗaba idukum, wannan idi naku yayi daɗi na maulidin manzon Allah. Wa kullu amin, kowane shekara, wa antum bi khairin, ku zamo cikin alkhairi, wassalami da aminci. Sai ya ce Ibrahim Niyas Alkaulahi, Madinatu Kaula, yawm Sabti. Ya ce shine a Shehu Ibrahim, kun san shi bare kira kansa shehu ba. Ya ce wanda yake mutumin Kaulaha a Madinatu Kaula, kuma ranar Asabar 11 ga watan Rabiul Awwal. Kamar yadda aka sani dama ana maulidi ran 11 daren 12. Ya ce to 11 ga watan Rabiul Awwal, hijiran annabi 1400, 1388, shine shekara yau wato da 56 yin wannan wasiƙa hijiriya na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan shine nihaya, wato ƙarshe na wannan karatu namu na zama ta 25. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya sa abin da shehu ya faɗa a ciki na Alƙur'ani mai girma. Na farko muna roƙon Allah ya azurta zuriyarmu da haddan wannan Alƙur'ani mai girma. Mu kuma da Allah ya azurta mu da haddansa, Allah ya sa mu mutu da shi. Allah ya sa mu yi amfani da shi, ya zo mana haske a kabari, ya zo mana abokin hira a cikin kabari, ya zama mana kuma abokin tafiya zuwa filin kiyama, har zuwa tsallake siraɗi, har zuwa kuma shiga aljanna, da zuriyarmu gaba ɗaya, da zuriyar masoyanmu da masu mana hidima duk yanda suke, saboda hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abokin ku, dan uwanku, Burhanuddin Ibn Sheikh Muhammad Al-Amin Malam Goje, Bauchin Najeriya, nake ce ku ila liqa'il qadim insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa naslaki bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.